A yau Asabar 30 ga watan Janairu shekara ta 2021, wanda ya daidai da 16 ga watan Jumada Sani shekara ta 1442, a wannan littafi na Al'azkar na Imamun Nawawi. Ana magana ne game da Alƙur'ani kamar yadda malamin ya bayani a baya, ya yi shimfiɗa. To za mu tashi a kan fasali da malami ke cewa fasulun fil awqatil muqtaratu lil qira'ati. A baya an yi magana game da falalar karatun Qur'ani, sannan aka yi magana game da shi Alƙur'ani mutum ya sauka a kwana kaza, sannan aka yi magana kan waɗanda suke iya sauke Ƙur'ani a raka'a ɗaya ma, sannan kuma aka yi magana a kan mahimmancin yin karatun Ƙur'ani da daddare da kuma da rana da halin tafiya da halin zaman gida. To shi ne yanzu zai yi fashin baki a kan waɗancan bayanai. Ya ce fasulun, fasali, fil awqatil muqtaratu lil qira'ati, lokutan da malamai suka zaɓa na cewar shi ya fi dacewa a yi karatun Alƙur'ani. Wannan zaɓi da malamai suka yi, sun yi la'akari ne da ayoyin Alƙur'ani da kuma ayyuka na sahabbai da ayyuka na mutanen kirki, su suka yi la'akari da su da kuma bayanai da ya zo daga magabata. Daga shi ne suka dogara da cewar lokaci kaza shi ya fi, lokaci kaza shi ya fi. Amma wannan zaɓin, kamar yadda ya faɗa a bayan ba ku manta ba, kai ma kana da yancin ka zaɓar wa kanka wanda ya fi dacewa da kai a cikin waɗannan lokuta, ko kuma ka zaɓi lokacin da ya maka kai daban wanda baya cikin bayanin da shi malamin ya yi. Ya ce idan ka sani anna afdalal qira'atu, mafificin karatun Alkur'ani, ma kana fi salati, wanda aka yi a cikin sallah. Wannan shine ra'ayin wasu malamai da suke ganin yin karatun Alkur'ani a cikin sallah shi ya fi, domin ibada ce a cikin ibada. Kana cikin ibada mafi girma sallah, kuma a cikinta kana karatun Ƙur'ani, da haka yanayi da yanayin lokaci da wani da shauransu ya ƙunshi komai a lokacin da kana cikin abin da ya fi. An fahimta? Wa mazhabu Shafi'i wa akharin rahimahumullah, kuma a wajen Imamu Shafi'i da wasu daga cikin malamai suna ganin anna tawilal qiyam, dadewa a tsaye, fi salati, a sallah, bil qira'ati, wajen karatun Qur'ani, amma fa an kai kaje kake sallah ko kuma kana sallar dare, to ka daɗe a tsaye kana karatun Alqur'ani afdalu, shi yafi, min tadawilus sujudi, akan ka daɗe a sujuda. To amma a nan idan da daddare ne ka daɗe a tsaye kana karatun Ƙur'ani ya fi ka yi sujuda da yawa, amma da rana ka yi sujuda da yawa ya fi ka daɗe a tsaye. Wato misali, da daddare ka iya yin raka'a biyu a cikin awa ɗaya, amma da rana kamata yi ka yi raka'a 10 a awa ɗaya, ko raka'a 8, ko raka'a 6 ko 4 a awa ɗaya. Amma da daddare ƙarancin sujuda da ruku ake so, daɗewa a tsaye ake so, amma da rana an fi son yawan sujuda. Wannan fahimta wasu malamai ne, wasu malamai kuma suna ganin daɗe ne. An fahimta? To shi ne sai ce wa gairihi wa amma qira'atu fi ghairi salati, amma yin karatun Alqur'ani ba a cikin sallah ba, fa afdaluha qira'atul layli, lokacin da yafi kowane lokaci falala shine kayi karatun Alqur'ani da daddare, saboda shine baka sauraron wani zai zo, baka garaje, baka gaggawa, baka da wani abu a gabanka, ko babu magana wani ya gani ya yaba ma. Wa nisful akhir minhu, amma kayi karatun Alqur'ani a rabin ƙarshen dare. Rabin ƙarshen dare shine daga ƙarfe 5 da wani abu ake kiran sallah a salatu, kaga ka ce 4, ka ce 3, Ka ce 2. To daga ƙarfe 2 na dare zuwa 3 zuwa 4 shine lokacin da ya fi kowane lokaci a cikin dare wajen karatun Ƙur'ani. Afdalu min al-awwal, ya fi kai karatun Qur'ani a farkon dare. Amma zai maka bayani yanzu game da sallar magariba zuwa isha ban da shi. An fahimta? Amma dai ka yi karatun Alƙur'ani bayan sallar isha, to in dai ba ya zama da lalurar rayuwarka ba zai yiwu ba, to ya koma ƙarfe 2 dare ko ƙarfe 3 dare ya fi kusa, kuma ya zama kusa da asuba da minti 20, 30, 40, awa ɗaya kafin sallar asuba, to ya fi, dan ya fi kusa da ibada a haɗa ta da wata ibada. An fahimta? To amma wal qira'atu bainal maghrib wal isha'i mahbubatun, yin karatun Alqur'ani tsakanin magariba da isha abu ne da ake so, saboda nassin Qur'ani da yake ta tajafa junubuhum al madadi. Wasu malamai suna ganin akan masu yin karatun Qur'ani ne daga magariba zuwa isha. Shi yasa wasu daga cikin magabata daga sallar magariba zuwa isha suke ta nafila, su ta nafila, su ta nafila har sai an yi sallar isha za su tsaya suna sallah suna karatun Qur'ani. Wasu kuma su ta karatun Qur'ani har sai an yi sallar isha za su tsaya, ma'ana sai an kira sallah. To wannan lokaci ne na daban ban da shi. Amma bayan isha lokacin da ya fi shine ƙarshen dare, amma mafifici lokacin da ka fi nutsuwa kai ya bi maka daidai shi ne ya fi, saboda ba za a zo a ce da kai lokaci kaza wanda kila misali mutumin da shi baya kwantawa da wuri, kuma da ya farka yana farka ne dab da sallar asalatu, to ai kaga ba za ka zo ka ce da shi ya ki bacci ba ko kuma ya tashi wancan lokaci, alhali kuma jikinsa ba zai ɗauka ba. Wa amma qira'atun nahari, amma yin karatun Alqur'ani da rana daga fitowar rana har zuwa faduwarta, fa afdaluha, mafificin lokacin da ya fi ma kana ba'da salati subhi, shine karatun Alqur'ani da aka yi bayan sallar asuba. Da ka gama sallar asuba ka yi zikirinka da wuridinka, to ka yi karatun Alqur'ani zuwa rana ta fito ko kuma zuwa lokacin da ka ga dama sannan ka tashi. Mafi yawan magabata kullum suna karanta izifi 2 ko izifi 1 kullum bayan sallar asuba. Wala karata bil qira'ati fi waqtin min al-awqati, amma ka sani babu lokacin da aka kyamaci kai karatun Qur'ani, babu shi. Babu lokacin da aka hana karatun Qur'ani, babu wannan lokacin. Sai bai dan kana ban ɗaki ne kana bayan gida, amma ko wanka kake wasu suna ganin babu laifi, da bayan gida da bawali su ne ba a yin karatun Qur'ani cikin su, amma banda su koyaushe za ka iya karanta Qur'ani a koyaushe ne, a ko'ina ne. Wala bi auqatin nahi an salati, ko da lokacin da aka hana yin sallar nafila ne, to kowane lokacin ma an yarda ka yi karatun Qur'anin ka. Sai dai idan ka zo wajen sujuda za ka yi sujuda ko kuma a'a ba za ka yi sujuda ba. Misali ka yi karatun Alƙur'ani bayan la'asar dab da magariba, to shin idan wajen sujuda ya zo za ka haƙura sai an yi sallar magariba ka zo ka yi sujuda ko za ka yi take? Wannan kuma malamai sun yi saɓani, wasu na ganin ba za ka yi ba, wasu na ganin za ka, wasu na ganin sai ka haƙura sai bayan magariba kuma sai ka zo ka yi kamar karama. Wa amma ma kafu Ibnu Abi Dauda rahimahullahu, amma bayanin da Abubakar Ibnu Abi Dauda ya rawaito an Mu'az bin Rifa'a rahimahullahu an mashikhatin daga wajen wasu shehunan malamai cewa annahum karihul qira'ata ba'da al-asr, wasu malamai suna kyamatar mutum ya karanta Alqur'ani bayan la'asar. Wa qalu, suka ce innaha dirasatu yahudin, domin lokacin da Yahuda suke karatu ne, ba gayar makabulin, wannan ba za ka bi wannan magana ba. Wala asar da kuma ba ta da tushe, Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, domin Allah subhanahu wataala ya ce a yi karatun Alkur'ani lokacin fitowar rana, lokacin faɗuwarta. Kai kuma idan ka zo ka ce ba za a yi ba, to ka zo da wani abu daban. Da haka shi sa aka ce wannan magana tasa ba za a karɓe ta ba, kuma ba ta ma da tushe. Shine a ƙasa a irin nawa yake cewa qala Ibnu Allan fi sharh al-azkar, shi Ibnu Allan yayi wannan littafi sharhi, to ya kawo bayani a game da kalmar yake so ya faɗa da shauransu. To amma wannan ba wani bayani ba ne, da ba sai an karanta shi.
To wa yukhtaru min al-ayyami, amma kwanakin in ya zama ba za ka iya karatun Qur'ani kullum ba, sai dai waɗansu kwanaki kake da su na musamman, to wani lokaci aka fi so shi ne za a faɗa maka. Saboda ɗan adam kowa akwai lokacinsa, wani sai ran Lahadi zai samu lokaci, wani kuma ran Juma'a, wani ran Asabar, ya danganta da yadda kake samun lokaci. Dan ba za a zo a ɗora maka aiki guda ɗaya kamar fitowar da faɗuwar ta ba da babu canji, ba zai yiwu ba. To shine ya ce wa yuqtar bil ayyami, kwanakin da aka fi son yin karatun Qur'ani a ciki in zai yiwu, aljuma'a, ranar Juma'a, ga su kafin nan da safe ko da yamma, wani ishirin da ranar Litinin, saboda mala'iku da suke na musamman a ran Litinin, wal khamis da kuma ran Alhamis, wa yawmu Arfa da ranar Arfa, ko da kana garin ku kuwa. Wa min al-ashari, amma a kwanaki goma goma da aka fi son yin karatun Alkur'ani a cikin su, su ne al-ashrul awwal min Zulhijja, kamar goma kwanaki goma Zulhijja, wal ashrul akhir min Ramadan, da kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Wa min shuhuri, amma a watannin da aka fi son karatun Qur'ani, Ramadan, watan Ramadan. Duk wannan bai hana ka zaɓi naka ba, bai hana ka zaɓi lokacin da ya fi maka ba, wanda ya fi maka nutsuwa, ya fi maka kwanciyar hankali. An gane wannan ba fi dole ba ne, fahimta ce daga wajen malamai da suka yi na magabata, amma ba a tilasta maka dole ka yi aiki da wannan. Sannan wasu malamai suna ganin kamata yi ka sauka ranar Alhamis da dare ko ran Juma'a da safe da shauransu. Wannan shi ma ijtihadi ne, kowa ya je karanta Qur'ani gwargwadon yadda yake so, lokacin da yake masa daidai shi yafi, dan kada ɗora maka wani aikin da kai kuma lokacin ba ka da lokaci ko ba ka da nishaɗi, ba bai kamata ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ayyana lokaci ba, saboda ya san ɗabi'u da halayyar mutane, sai ya ba su daban-daban, kowa ya zaɓa abin da ya fi masa. Fasulun ya ce fasali fi adabil khatmi, ladabin sauke Qur'ani. Abin da ake nufi shine ran da ka zo zaka sauka, to yana da kyau 'ya'yanka ko matanka ko maƙotanka ko abokanka ka ce to yau zan sauke Qur'ani, don su zo ka gama karatun Qur'ani na ƙarshe ku yi addu'a, su ma su samu wannan albarka ta mala'iku da za su dinga yin addu'a suna cewa amin, da kai ma ka samu wannan addu'a. To maƙotanka da 'ya'yanka ka kira su ka ce to ba wai dan riya ba ne, a'a, dan su samu alheri da albarka. Wa ma ta'allaqu bihi, da abin da yake banci wannan, in ka gama ka suke Qur'ani ka ce za ka yi sadaka ko ka yi yanka ko ka yi abin da kake so duk ɗaya, amma ya fi kyau in za ka karanta ayoyin ƙarshe ka yi a nafila lokacin sallah ne, ka tashi ka yi sallah raka'a biyu, ka karanta ragowar ayoyin a sallah, ya zama na cikin sallah ka yi khatima in ka ga dama. Kad taqaddama, ya gabata, anna khatamul lil qari'i wahdahu, cewa in dai mutum shi kadai ne, annal khatama lil qari'i, cewa in mutum shi kadai ne zai sauke Qur'anin sa, yustahabu an yakuna fi salatin, ya zama a sallah. Idan ba za ka kira 'ya'yanka ko matanka ko maƙotanka ko abokanka ba, to kai ƙarasa a sallah. Wa amma man ya khatumu fi ghairi salatin, amma wanda ya zama da cewa zai sauke Qur'aninsa amma ba a sallah ba, kal jama'atin da zai ya khatumu mujtama'i da kamar masu karatun Qur'ani a masallaci, kamar a nan masallaci kuna karatun Qur'ani duk waɗansu ranaku, to kaga wannan in an zo sauka gaba ɗayan wanda suke masallacin ne za su sauka, an fahimta? Ko kuma waɗanda daman a gidan wani ne abokansa suka zo duk ranar Lahadi ko ran Asabar su yi karatun Qur'ani, abinda suka tsaya su tsaya su ƙarasa su ƙarasa har su sauka. To haka wannan a cikin jama'a suke yin kayan su. Ko mutumin da yake shi da 'ya'yansa suke zama ko shi da matarsa, wannan fa yustahabu an yakuna khatamahu, to yana da kyau su idan za su yi khatamar Alqur'ani su yi fi awwalin layli, a farkon dare, saboda su dinga samun addu'a da addu'ar mala'iku har alfijir ya keto. Au awwalin nahari, ko kuma su yi tun da safe bayan sallar asuba, dan har dare yayi suna samun addu'ar mala'iku, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Hakan ma kuma wa yustahabu siyamu yawmul khatam, yana da kyau in ka ga dama In ka san yau za ka yi khataman Qur'ani, ka tashi da azumi, ya zama da ka yi khatama kana azumi kuma kana karatun Qur'ani, ko kuma ka yi sadaka ta abinci, ko kuma ka yanka rago, ko ka yanka sa, ko ka yanka raƙumi, ko ka yanka kaza, duk ɗaya ne. Illa an yusadafa yawman na shar'u an siyami, sai bai idan ran da za ka yi saukar Qur'ani ya dace da ranar da shari'a ta hana azumi. Wannan a mazhabar su ta Shafi'iyya, amma a wasu mazhabobi ba wata ran da aka hana kan azumi, ko ya zama Asabar, ko ya zama Lahadi, ko ya zama Juma'a, duk ya halatta. Shi ne malam ya ce wa qad saha, ya tabbata an Talhat bin Musarrif, daga Talha, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, wal Musayyab bin Rafi, da Musayyab bin Rafi cikin tabi'ai, wa Habib bin Abi Sabit, da Habib bin Abi Sabit cikin tabi'ai, at-tabi'in al-kufiyyin, duk waɗannan manyan malaman tabi'ai ne na ƙasar Kufa, rahimahumullahu ajma'ina, annahum, su waɗannan malaman manya da ire-irensu, annahum kanu yusabbihuna siyaman, suna waye gari suna azumi, fil yawmin ladhi kanu yahtimuna fihi, duk ran da za su sauke Qur'ani sai su tashi da azumi. Kanu yahtimuna fihi, suna sauke Qur'anin su da azumi a bakin su. Wa yusahabu huduru majalisar khatam, yana da kyau in ka ji labarin inda za a yi khatamar Qur'ani ka je, liman ya qara'u, ga wanda zai yi karatu, har ma wanda ma ba zai ba, wani man la ya hasuna qira'ata, har wanda ma bai iya karatun Qur'ani ba ya je, inda ka ji an ce za a yi saukar Qur'ani ka je. Amma wannan ne yanzu na makarantun Islamiyya, shi wannan ba saukar Qur'ani ba ne, bikin saukar Qur'ani. Da ka akwai bambanci, dan kano ne kwaso ce a'a wannan ake nufi ba shi ake nufi, wannan bikin saukar Qur'ani, yawwa biki ne na saukar Qur'ani. Amma saukar Qur'ani shine ran da za a karanta surori na ƙarshe wanda daga su an gama. In daga sama ka ɗauko ya riƙe ka karanta Falaki da Nasi ko da Kulhuwar Lahu, in daga ƙasa ka ɗauka zuwa sama ya riƙe ka karanta sumunin farko na Bakara ko Fatiha. A kansa ake zance. Amma wannan biki da ake na makarantun Islamiyya, wannan walima ce ta saukar Ƙur'ani ko bikin saukar Ƙur'ani. Wannan kuma an gaice ka je, in ba gaice ka ba sai ka je ba. Yawa, amma idan kamar mutum da zai sauka a gidansa ya gaya maka ya ce ai gobe zan sauka, to za ka yi cewa ina da lokacin zan samu yanzu, ko kuma suna karatun Qur'ani ka zo, wanne yana da kyau.
Allah za ta mala da masu raba izu.
Shi ne shi ma ku raba izu izu, kun gama shi ma kun sauke. In ya zama a lokaci guda kuke rabawa, ku sauke a lokaci guda. Wanda yake da lokaci sai ya zo ko gayyace shi. Misali a ce duk Lahadi za ku raba Qur'ani a junan ku karance shi lokaci guda, haka wannan ma khatima ce. Ko kuma a duk Lahadi za ku karanta izu 5, dan da za ku sauka sai ku kira mutane, shi ma khatima ce. So ake ran da aka yi khatimar Qur'ani a yi wani abu mai kyau, sallah ko azumi ko a ci abinci ko a yanka, domin ba ibada da Allah yake so kamar yanka, saboda mutane za su ci abinci, su ci nama, musamman shi Balarabe da ragowar talaka, nama yana da muhimmanci a wajensa. To faqad ruwina fi sahihayn, mun ruwaito a Bukhari da Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi amara, yayi umarni alqayyada mata waɗanda suke haila bil khuruj yawm al-eid, su fita sallar idi, li yashhadna al-khair, dan su halarci alheri, wa da'awatul muslimin, da kuma addu'ar musulmi. Kaga a nan in mutum mai ƙaramin karatu ne sai ya ce to ai wannan sallar idi ne ya za ka nan, amma me ya makasudi? Su halarci alheri. Shi ma karatun Qur'ani shi ma alheri, shikenan, shi ne makasudin. Kullum abin da ake so a shari'a ka gane makasudi, ba ka gane gundarin abin da aka faɗa. Makasudi, me dalilin da ya sa ka ce su fito? Don su halarci addu'ar da musulmi za su, don su zo su ga musulmi suna ibada. Wannan makasudin shine abin kallo. An fahimta cewar ɗan adam kullum shine malamai suke magana kan maqasid, kai kanka kasudinka, kai lokacin da kai wani tasarrufi, me kasadinka? Wannan kasadin shi za a kalla kyansu da muninsu kafin a yi maka hukunci. An fahimta? To.
To shi yasa misali matan nan da ta zo, annabi ya ce kada wanda ta sake kuka kuka da an wata mutuwa ta zo ta ce ai ni ma baba na ya mutu dan miki mutuwa kin mun kuka, ni ma bari in rama miki. Annabi ya ce kada a sake irin wannan kuka. Kaga ya sa doka. Wani ta daga hannu ce ya Rasulullah, ni aminiya ta baba ta ta rasu ta zo ta mun kuka ban biya ta ba, kuma wannan bashi ne a kai na ban biya ta ba. Ka gani annabi ya ce to shi kenan ke ma idan an mata mutuwa ki je ki biya ta daga nan kada ki sake. Kaga saboda me? Saboda maslahar da ke tsakani mace da biki ba abu ne mai sauƙi ba, al'ada ke ce. Da haka dole ne ka kalli abin da bature ke shi feelings, yadda ɗan adam yake ji a ransa, ka girmama wannan mutukan babu saban Allah a ciki da hankali sai kwanta. Kamar misali wani mutum ya yo farauta ya kawo annabi raƙumin daji, annabi ya ci, sai ka fuskar ta canza, sai kira shi ya ce abin da ya sa ban ci naman ka ba saboda ni na riga ne harama da haji, ni kuma kai saboda ni kayo, idan kayo saboda ni, ni kuma na ci, to ni ma kamar na yi farauta ne domin ni ma dan ni aka yi. Haka naka dai ya kwantar masa da hankali, an fahimta, dan ya kuɓutar da shi daga wani tunani. To da ka makasudi ake so ka dinga kalla akan yin abu tukunna. Kaga nan ba a maganar sallar idi ake ba, amma tunda an faɗi wannan fahimtar ya faɗi.
Me حد الخير؟
Na?
Saboda fai shahadna khaira, fai shahadna khaira shi mahal shahid.
Saboda alheri da za su halarta. Warwai mun ruwaito fi Musnad Darimi, a littafin Darimi, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu kana yaj'alu rajulan. Shi Ibn Abbas idan ya ga mutane suna karatun Qur'ani a masallaci, ya kuma ga alama kai kullun ɗabi'a ka ce ka ɗau Qur'ani, ya fahimci Qur'anin kana karantuwa yana gani ne raguwa, ya fahimci Qur'anin nan sauka za ka yi. To shine sai ya ce don Allah na ga wani kamar ya kusa sauka, don Allah in ka ga ya zo ƙarshe ga ya. An fahimta? Kaga wannan ba gaya masa ba, amma shi ya fahimta. To shine za a gaya mana cewa annahu kana, shi Ibn Abbas ya kasance yaj'alu rajulan, yana son ina wakilta wani mutum, yuraqibu rajulan ya qara'u alqur'ani, ce ka dinga kullum mun da wani, domin na ga yana karatun Qur'ani kuma na fahimci sauka zai yi. Fa iza arada an yakhtuma, idan kaga ya zo zai sauka, ilam Ibn Abbas radiyallahu anhu, ba ka sanar da Ibn Abbas cewa ya kusa sauka, fa yashhadu zalika, dan ya zo ya halarci wannan. An fahimta? To haka fa halarta alherin kenan. Warawa Ibn Abi Dauda bi isnadin sahihaini an Qatada tabi'i da Qatada Ibnu Da'ama. Wannan Qatada an sha bayanin sa, baka fata ne kuma malami, ya rage shekara 3 ya mutu ya makance, amma saboda ya haddace inda yake zuwa, da haka ba ruwansa da ɗan jagora ko sanda, tafiyarsa yake kawai, ya san inda za shi. To malamin Qur'ani ne sosai. Shine ya ce an Qatada ya rawaito da Qatada at-tabi'i al-jalil al-imami, daga babban tabi'in nan mai ɗaukaka kuma shugaba, sahiba Anas radiyallahu anhu, aboki wanda ya zauna tare da Anas radiyallahu anhu, sahabin annabi. Kala ya ce kana Anas bin Malik radiyallahu anhu, Anas ya kasance idza qatama alqur'ana, idan ya zo zai sauke Qur'ani, jama'a ahlahu, sai ya tare mutanen gidansa, ‘ya'ya da mata da barori da ma'aikata, wada ayi addu'a suna amin. Warwai an ruwaito bi asanidin sahiha da isnadai sahihi an Hakan bin Utaiba, ya ce Utaiban nan bitta'i, kace uta ta ta fito, shine bitta'i al-musanna mai dugo biyun nan ba mai dugo ɗaya ba, fauka da ake rubuta ta a sama, summa musanna ta hatu, sannan da ya a ƙasa, summa ba'u, sannan kuma akwai ɗigo na ba al-muwahala guda ɗaya, dan kada ka ce unaina, ko dan kada ka ce uyaina, ko dan kada ka ce itaina. To shi ne yake so ya gaya ma ga yadda ake rubutawa, dan kada ka faɗi sunan ba daidai ba. Shi ne ce da kai Utaiba da ta da ya da ba.
At-tabi'iyul jalil, kuma tabi'i ne mai kima mai daraja, babban malami, al-imam, kuma ya kai matsayin ashe da shi Imam. Kala ya ce arsala ilayya Mujahid, Mujahid wannan babban almajiri Ibn Abbas, babban malamin tafsiri, ya ce Mujahid ya aiko mu wa Abdatu bin Abi Lubaba, da shi da Abdatu ibn Abi Lubaba, wa'annan manyan tabi'ai ne. Faƙala suka aiko mun suka ce inna arsalna ilayka, mu mun aiko maka, li'anna aradna an nakatuma alquran, mun zo za mu yi khatamul qur'ani, ce shine muke kiran ka ka zo. An fahimta cewa mun aika maka ne ka zo saboda muna shirin za mu yi khatama alqur'ani. Ba su biyun ba ne, kowannen su ya aika masa lokacin da ya zo khatamarsa, ba wai su biyun da suka haɗu za su yi khatama ba, a'a, kowane ɗaya daga cikinsu lokacin khatamarsa ya aika masa ya ce zo zan yi khatama alqur'ani. Da haka ba laifi ba ne, ba za a ce kayi riya ko kayi son zuciya ko ka nuna wa duniya wai kai mai karatun qur'ani ba ne, ba haka ba ne. Saboda ya zo ya ji alheri, mala'iku su yi masa addu'a, su yi masa salati. To wa du'a'u, malam ya ce addu'a mustajabun inda khatmul qur'an, ana karɓar addu'ar mutum a lokacin da ya khatama alqur'ani. Wa fi ba'd riwayatihi sahiha, wato suna ga suna bashi dalilin da yasa wato suka kira shi dan ya zo za a yi addu'a kuma Allah yana karɓa abin da shi sa kuka ga ana cewa a sauke mutum Qur'ani a yi addu'a, saboda duk waɗannan dalilan su ne suka sa kuke ganin hafizan Qur'ani alarammomi gardawa ake cewa a je a mutum a karanta masa Qur'ani, saboda wannan ne cewa idan an yi katama alqur'ani Allah yana karɓa addu'a. To shi da kace don Allah ka karanta mun alqur'ani da mun addu'a, shi tunda aiki ka sa shi dole ka biya shi, dole ka biya shi, ba wai sabon Allah ba ne. Da ka ina so ka karanta mun alqur'ani a yi mun addu'a akan wata buƙata ta, shi saboda duk irin wannan ne, saboda lokacin karɓar addu'a ne sai ya karanta qur'anin ya maka addu'a. Shi tunda ka sa shi aiki, in ya ga dama ya ba kyauta, in ya ga dama ka biya shi, dan ba farilla ba ne a kansa, mustahabbi ne maka, ba dole ba ne, kai ka je kai kayanka. To saboda in an sauke qur'ani Allah yana karɓa addu'a, shi yasa kuke ganin ake cewa a sauke mutum qur'ani, ko ana wata musiba a ƙasa a ce a sauke qur'ani a yi addu'a saboda Allah yana karɓar addu'a. To kuma wanda suke sarakan karatu sai su dinga ganin wannan kamar ba daidai ba ne. An fahimta? To shine yake cewa wa fi riwayatihi sahiha, a waɗansu ruwayu, wa fi ba'd riwayatihi sahiha, a waɗansu ruwayu ingantattu, annahu kana yuqalu, magabata suna cewa innar rahmata rahama tanzilu inda khatamil qur'an, tana sauka lokacin hatama alqur'ani, rahama Allah tana sauka. Sannan ya ce warwaya bi isnadihi sahihi, kuma ko warawa kenan, dan yana ta koma ne kan Ibnu Abi Dauda Abubakar, da ka warawa ne can ma da ya ce warawa ne bi asanidin sahiha na 309, warawa ne ya koma ne kan Ibnu Abi Bakar, Ibnu Abi Dauda Abubakar yake nufi. Nan ma ya ce warawa bi isnadihi sahihi an Mujahid, ya rubuta littafi sunansa Mushaf akan alqur'ani yayi shi, to a cikin sa warawa bi isnadihi sahihi an Mujahid qala, ya roto da shi Abubakar ibn Abi Dauda ya rubuta daga Mujahid qala ya ce kanu malamanmu, ina nufin su Ibn Abbas da ragowar manyan mutane na gaba da su. In ka ji tabi ya ce kanu, yana nufin sahabbai ke da su ke zance, kamar yadda tabi'u tabi ne ce kanu yana nufin tabi'i ne kenan. An fahimta? To ya ce manyan mutane yana nufin sahabbai, kanu yajtami'una inda khatmul qur'an, sun kasance suna taruwa wajen sauka alqur'ani, wa yaquluna, suna cewa inna rahamata tanzilu inda khatmul qur'an, rahama tana sauka lokacin khatma alqur'ani. Fasulun, ya ce fasali. To
Malam ya sha faɗa cewa ba dole ba ne sai da alwala za a karanta Qur'ani. To malam, inda ake sunna ma mutum da
ko in ba yake an ce ba dole sai da alama ki karatu qur'ani, gaskiya ne, ba sai da alwala ba. Idan ka zo wajen sujud alqur'ani ko ba ka da alwala za ka yi.
Ba komai. Fasulun ya ce fasali wa yustahabbu du'a'u, yana da kyau a yi addu'a, mustahabbi ne mutum ya yi addu'a aqibal khatimatu, lokacin da ya khatima. Amma akwai littattafai da aka ruwaito da addu'o'i na Alƙur'ani, wannan ba annabi ne ya ce ba, ba Allah ne ya ce ba, ba sahabbai ne suka ce ba, a'a. Za ga a wani ƙur'anin za ga akwai du'a'u khatimul Qur'an. Kuma za ka ga wani lokaci waɗannan limamai namu idan sun gama karatun Ƙur'ani a tarawihi ko tahajjudi suna shirya addu'arsu. Wani lokaci su haddato ta 'yan Saudiya ta malam limaman masallacin harami su zo su dinga bugawa, wani lokaci kuma su cakuɗa. To ita addu'a ta khatimul Qur'ani ba inda Allah da Annabi suka ce ga wanda za ka yi, wanda ka ga dama za ka yi. In ka ga dama ka ɗebo duk rabbana ta Qur'ani ka karance su tsaf, kamar za ka gani wasu daga cikin masana Qur'ani hafizan mu suna yi. In ka ga dama kuma ka shiryewa addu'ar ka da ka ga dama, amma ba ayyana ba. Yawwa, in ka ji Husari za ka ji tasa addu'ar, in ka ji wasu kuma za ka ji tasa addu'ar. Wannan da ake a Saudi Arabia shi ma mai ta ne shi ne kayan sai tsara, ba ce aka ce ka je ka haɗu to ka dinga wa mutane ba, kai ma yi taka. An fahimta? In ka gani a littafi an ce da ganga addu'ar khatimul Qur'an, kun nan ƙaramin littafi addu'ar khatimul Qur'an wa a dinga sai da ita, ba dole ne ka siya ba, sai dai ka siya dan labari, ka je ka taka addu'ar. Na?
A ƙur'anin mu.
Na? Akwai wata addu'a ta Qur'ani? Shi ne na ce waɗannan addu'o'i da kaga an sa a ƙarshen Qur'ani masu bugawa ne suka sa kayansu, ba Allah ne ya sa ba, ba annabi ne ya ce ba.
Ta ƙur'ani mai dama.
Ka fahimta? Kai taka addu'ar, kai ka san abin da za ka gaya Allah, ka san me kake faɗa. Yau amma su waɗannan limamai da suke zuwa su haɗu to addu'o'in mutane su jiran gaɗawa, to ba laifi, amma da sun yi tasu da yafi kawai. In baka iya larabci ba ka yi rabbana atina in a sallah ne, in kuma ba a sallah ba ne da Hausa. In a sallah ne za ka yi addu'a ta khatimar Alqur'ani, ka ga wannan za ka iya yi, in ba doguwa za ka yi ba sai ka yi da Hausa. Allah ka.